To igita salat wa sallat, ta yi wanka ta yi sallah. Idan ya dawo mata, sai ta ajiye sallah, ta ajiye dukkanin ibada. Sau da yawa mata ranakun da suka yi, wata ya kwana 40 da haihuwarta ba ta yi sallah ba, wata kuma har mamaki ake, ta haihu a ranar ko washe gari a ganta tana sallah, ya ga bata san hukuncin ba. Saboda haka abin da yake hana yin sallah shine zubowar jini. Yayin da jini ya ɗauke, to wajibi ne a yi wanka a yi sallah. Idan ya dawo, idan jini ya dawo, a daina yin sallah. Jini tsakanin yankewar jinin biki da dawowarsa kwana 10 ko kwana 15 ko kwana 8. Duk wannan kamar yadda mai wannan littafin ya kawo, Akhdari ya ce mudda idan mace tsakaninsa da yankewar jinin biki da dawowarsa kwana 15, kana sani haidan, na biyun haiba ne, wa illa dhumma ila al-awwali. In kuma bai kai kwana 15 ba, ta taro zuwa kwanakinta na farko. Wa kana min tamamin nifasi, wannan ya kasance yana daga cikin jikar jinin biki, jinin haihuwa. Abdullahi bin Abi Zaid al-Qairawani a cikin Risala shi kuma ya ce kwana 10. Duk yayin da nifasi ya yanke wa wacce ta haihu, kwana 10 bata ga jini ba, to idan ya dawo ba jinin biki ba ne, jinin al'ada ne ya dawo mata wani sabo. Saboda haka a cikin tsakani da jini ya yanke aka samu kwana 10 ko aka samu kwana 15, to na biyun da ya dawo ba biki ba ne, haiba ne. In ko ba in ya dawo ɗin, dumma ilal awwali, sai ta taro zuwa kwanakinta na farko. Wa kana min tamamin nifasi, wannan ya kasance yana daga cikin cikar jinin biki. Misali, wasu irgawa ake duk yayin da mace ta fara al'ada ko ta haihu, to hankali ya zo mata, kula da addini ya zama wajibi a kanta, kiyaye kanta wajibi ne. Kula kamar yadda muka faɗa da lokutan sallah, akwai lokacin da ake ramawa, sallar da ake ramawa yayin da jini ya yanke wa mace. Misali, kafin rana ta faɗi, in za a iya sallatar raka'a shida ko raka'a biyar, jini ya yanke wa mace, he ta sallaci raka'o'i, salloli guda biyu, he ta sallaci sallar azahar da sallar la'asar, ana binta wannan sallar. Idan ya kasance za a iya sallatar raka'a biyar, kun ga idan ba a nutsu ba, ta ina za a gano wannan? Kun ga zai kasance mace ta fara al'ada kuma ana binta salloli, bata san ana binta ba. A yayin da wannan aka samu raka'a, za a iya sallatar raka'a biyar bayan an yi wanka, za ta sallaci azahar raka'a huɗu, ta sallaci la'asar raka'a ɗayan nan ta jawo raka'o'i guda uku, sai ta yi azahar ta yi la'asar, domin lokacin in ta gabatar da sallar azahar lokacin bai fita ba, akwai sauran raka'a ɗaya. Saboda haka raka'a ɗayan nan ta jawo raka'a uku. Yayin da mace ta gama al'adarta, za a iya sallatar raka'o'i guda uku ko guda biyu ko guda huɗu rana ta faɗi, to iya sallar la'asar za ta sallata, ba za ta haɗa da sallar azahar ba, iya la'asar. In ya kasance za ta bayan ta yi tsarki, za a iya sallatar raka'a huɗu kafin rana ta faɗi, to za ta sallaci iya sallar azahar, iya sallar la'asar za ta sallata, ba za ta sallaci sallar azahar ba.
Wannan wajibi ne ga wacce take al'ada ta kula da wannan lokacin na ramuwa, domin ita sallan nan ita ce farkon abin da za a fara tambaya a kabari. Ke kika je ana bin ki bashi na salloli, ki rasa yauhe kika basu. Musamman wacce ta haihu, ita ma ta san da saninta, ba ya yi kwana 40 ba ake fara sallah. A duk yayin da aka samu jini ya ɗauke, sallah ake. Idan ba a yi ba, an saɓa wa Allah, kuma ana bin ki wannan sallolin. Ko da ranar haihuwa ne, idan ya yanke, a yi wanka, a yi sallah. In ya dawo, a tsaye da sallah, domin ba a yin sallah da al'ada ko nifasi. Wannan shine abin da ake kalla a lissafi. Mace ta yi tsarki, za a iya sallatar raka'a huɗu kafin alfijir ya keto. Bayan ta yi tsarki, ta yi wanka, za a iya sallatar raka'a huɗu kafin alfijir ya keto. To ya ta sallaci sallar magariba da sallar isha'i. Can mun ce raka'a biyar, nan an ce raka'a huɗu. Sallar magariba raka'a uku ce, sallar isha'i raka'a huɗu. Saboda haka ɗayan ta jawo raka'o'i guda uku sauran lokacin da ya rage. Idan za a iya sallatar raka'a huɗu, alfijir ya keto, bayan an tashi an yi sallah, za a iya sallatar raka'a huɗu, alfijir ya keto, to za a sallaci sallar magariba da sallar isha'i. Idan ya kasance bayan an yi tsarki, sallah raka'a huɗu za a iya sallata, to za a sallaci iya sallar isha'i. Haka na idan ya kasance alfijir ya rage ya fito, za a iya sallatar raka'a biyu ko raka'a ɗaya, to iya sallar isha'i za a sallata. Wannan idan ba a yi ba, ana bin ki bashi, sai kin rama. Saboda haka wajibi ne, tun kafin zuwan musulunci Larabawa suna da ƙa'ida, suna jan ‘'ya'yayensu da suka fara al'ada, su gargaɗe su, su yi mai su nasiha. In yarinya ta fara al'ada, babarta za ta zaunar da ita ta ce, "Yau ni da ke mun zama ɗaya a wajen Allah. Kina da littafin ki da za a rubuta miki duk abin da kika yi, nima ina da shi. Bin doka ya zama dole a gare ki. Umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna wajibi ne a kanki. Dole ki kiyaye." Uwarta ce za ta kiranta, ta ja mata kunne, kuma ta faɗa masa wasu sharɗuɗɗuka da ake, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake. Kuma idan ba a aikata ba, Allah zai tambaya. Allah zai tambayi wanda bai koyar da ‘'ya'yayensa baligai yadda za su yi ibada ba, bai koyar da babarsu ba, babarsu ta koyar da ‘'ya'yan. Domin ita makarantar farko ita ce mahaifiya. Makarantar farko uwa ce a haƙƙu ta fara koya wa ‘'ya'yanta addini, ta koya musu ma'amaloli kafin su je makaranta a koya musu. Amma in aka samu tawaya daga wajen mahaifiya, to addini ya tauyu. Ko an je makarantar, za a biya mata abin da ba taɓa ji ba a gidansu. Shi kuma duk abin da baka taɓa gani ba ko ba a taɓa faɗa ma ba, abu ne zai zame ma abun mamaki, abu ne zai zame ma bawai. Sai aka samu wacce a gidansu an koya mata, in ka zo za ka koyar da ita, sai ka ga abin ya zame ma mai sauƙi, ita kuma zai saurin fahimta, domin a bakin mahaifiyarta ta taɓa ji. Sabida haka idan mace ta yi tsarki a bayan hudowa alfijir, kafin rana ta hudo, sai ta yi tsarki, to za ta yi sallar asuba. Amma idan rana ta fito sannan ta yi tsarki, ba za ta rama sallar asuba ba. Ita sallar asubahi Ana rama ta ne kafin rana ta huɗu. Idan rana ta fito, ba za a rama sallar asuba ba, sallar ta fice. Domin in za ka rama ta, sunanta ƙara'i. In alfijir ya keto za ka yi magariba da isha'i, sunansa ƙara'i. In rana ta faɗi, azahar da la'asar sunansa ƙara'i, ba za ka rama ba. Mai al'ada ko wanda ya suma, mutum ya suma tun 12 ko aljani ya bige shi, bai farka ba sai da rana ta faɗi, to ba zai rama wancan sallolin ba. Illa ma a faƙa fi waqtiha, sai sallar da ya farka a lokacin ita kaɗai zai rama. In ya farka a daidai misalin abin da aka faɗa akan mai al'adar can, shi ma hukuncinsa ya zama ɗaya. Zai rama azahar da al'asar. In an za a iya sallatar raka'a biyar rana ta faɗi, kafin rana ta faɗi za a iya sallatar raka'a biyar, shi ma zai azahar da la'asar, haka zai rama, zai rama azahar da la'asar. Amma in ba zai yi wannan ba, to iya wannan zai rama. Malam ya ce arrabi'u, na huɗu, abubuwan da suke sawa a yi wanka, ya ce mujibul ghusl al maut, mutuwa, wal islamul kafir, da musuluncin kafiri. Faqad sakata an hal musannif radiyallahu rahimahullahu ta'ala. Amma shi mai wallafa littafi, in ji malam a cikin littafinsa, ya ce yajibbul ghusl min salasatul ashiya, wanka yana wajaba akan abubuwa guda uku. Yace musulunci, ya ce alhaidu wan nifas. Wanne ne ɗaya? Aljanabatu na ɗaya kenan, wal haidu wan nifas. Abu uku ya kawo abin da yake sawa a yi wanka. Bai kawo al-islam, bai kawo al-maut ba, mutuwa. To wancan ukun sun shiga cikin su ne a haƙu. Idan kafiri ya musulunta, wankan da za a yi mai shi ma wankan janaba ne, ya shiga musulunci, wanka ne zai na tsarki, ya yi tsarki, ya tsarkake jikinsa daga janaba da kuma ya shigo musulunci, domin Allah baya karɓar sai mai tsarki, baya da tsarki. Idan mamaci ya mutu, irin wankan da ake na janaba shi ake masa, domin wajen ɗaukar rai da azabar da take cikin ɗaukar rai, zai iya kasancewa ya samu abu biyu. Wani sabida masifar da take cikin ɗaukar rai har ga'iɗi yake, ma'ana ba haya, wani ya bawali, duk bai sani ba. Shi sa yayin da mutum ya mutu ake da buƙatar ya yi mai wanka. Wankan ne wankan tsarkake shi, ya je wa Allah yana mai tsarki. Wannan abubuwan guda biyu da suka zama ga uku can, ga abin da malam ya kawo. Na farko, shiga musulunci. In an musulunta, wanda yake baligi shi yake wanka. Da a ce wayannan yaran za su zo su musulunta, ba a buƙatar wanka a gare su, dama musulmai ne. Duk wanda bai zama baligi ba musulmi ne. Kulli mauludun yuladu alal fitra, dukkanin abin haihuwa ana haifarsa a musulmi, illa anna abuwai yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi, sai dai iyayensa su maidahi ba yahude, ko su maidahi ba nasari, ko su maidahi ba maguje. Amma kowa da za a haife shi a musulmi ake haifarsa. To dalilin yin wankan, wanda ya musulunta shi ya sami najasa baya wanka, in ya zo a yi mai umarni, to akwai wani wanka da ake na shiga musulunci. Sannan ana yin wanka na mutuwa. To akwai wani wanka da ake shi kuma ba mu san a ina aka samo shi ba, Wankan shiga takaba da wankan fita. An ce idan mace mijinta ya mutu, za a yi mata wankan shiga takaba. In ta fita daga takabar, za a yi mata wankan fita daga takaba. Wannan ba shi da asali, kuma ba shi da tushe, kuma haramun ne. Cewa wai ga wani za a tanadi ƙwarya, mijinta ya mutu, za a tanadi ƙwarya, za a tanadi ruwa, za a tanadi wacce za ta je ta yi mata wankan. Wannan haramun ne a musulunci. Manzo Allah yana cewa la'anallahu nazir wal Manzur. Allah ya tsine wanda ya buɗe tsirecinsa da wanda ya ga tsirecin. Shi yasa ko mamaci ne za a yi mai wanka, a lulluɓa ake masa wanka, ba a son a bayyana mai tsireci. Sai aka samu wai za a yi wa mace wankan shiga takaba, mijinta ya mutu, a ɗora mata wani nauye-nauye, a ɗora mata wata wahala, a ce ta kalli gabas, ta miƙe ƙafarta, ba a nannaɗe ƙafa, ba a fita, ba a magana, ta riƙe carbi, ta kalli gabas. Ko ƙafar ta ta ƙage, ba za ta matsa ba, ba za ta nannaɗe ba. In an ga ta gyara ƙafarta, za a ce ke, ba haka ake ba. Akwai wasu ƙa'idoji da wasu ba a musulunci suka ɗauko shi ba. Kawai wani karatu ne wanda ba shi da asali ake yin sa. Wankan shiga takaba da wankan fita daga takaba ba shi da asali, domin ba mu karanta ba. Inda akwai wankan shiga takaba, wannan littattafan da muke karantawa, da in Allah ya yarda da yanzu mun kamo wankan shiga takaba da wankan fita daga takaba. Amma har yanzu karatunmu bai zo wajen ba, kuma ba mu taɓa ji ga bakin malamai ba sun ce wai wankan shiga takaba da wankan fita daga takaba, babu. Sabida haka, yaya ma takabar take? Menene takaba? Takaba ta musulunci mecece? Ba a hana mace ta yi komai ba illa ado. Duk abin da zai ɗauki hankalin wani a kanta ba a so a aikata. Yayin da mace mijinki yana mutuwa, to kin shiga takaba. Ba ya shigar da ke ba, ba ya an shigar da ke ba takaba. Yana mutuwa kin shiga takaba. Kina cika wata, mijinki yana cika wata 4 da kwana 10, kin fita daga takaba. Kawai labari ya samo miki an turo lokaci kaza mijinki ya mutu, ya kai wata 4 da kwana 10 da mutuwarsa, to takabarki ta fice. Lokacin takabarki ta fice, baki san ba wani abin da zaki sake yi na wani zama da zaki sake yi. Shikenan, kin yi iddatul wafati. Iddatul wafati wata 4 da kwana 10 ne in nan mace ba ta da ciki. Ga wacce take mara ciki, za ta yi wata 4 da kwana 10 a nan wajen ba tare da an mata wankan fita ba, ta fita daga takaba. Abinda ba a san kwalli yana daga cikin abin da yake haskaka mace, to kar ta sa, kar ta shafa mai mai ƙamshi, kar ta sa leshi atam ko atamfa wacce za ta ɗau hankalin wani in ya gani. Iya wannan ne za ta yi. Ba za ta shafa wa jikinta man shanu ba ko kaza kaza da ake ɗaɗɗora. Mata suna nan wanda suke yaɗawa, suke nuna wa mace yadda za ta yi. To mijinki yana mutuwa kin shiga takaba, kina wata 4 da kwana 10 kin fita. Kuma ba sai an fitar da ke ba, Allah ne ya sa ki kuma ya fitar da ki. Allah ne ya tabbata a cikin Alkur'ani wanda suka mutu, wanda mazajen suka mutu, su zauna wata 4 da kwana 10. Mai ciki kuma eh ta haife cikin. Idan a yanzu yanzu mijinki ya mutu, aka sanar da mutuwarsa, sai kika haihu yanzu, Kin gama iddarki, wahe gari da safe za a iya ɗaura miki aure. Wani ya zo zai wanka ya ce yana ciki, kin gama idda. Tun kafin abin da mijin naki za a iya, ya halatta a musulunci a ɗaura miki aure. Sai dai a ce ba ki da ko. Sayyidina Ali kwanansa 6, kwanan Sayyida Fadima 6 yayi aure. Yanzu in kai aure a ce baka damu da matar ba, aka tambaye mene da ina kunyar na zama ba aure tawaya ce. Duk wanda ba da aure yana daga cikin wanda yake tauyayyu. Annabi ya ce wulaƙantacciyar gawa ita ce gawar gauro, wanda ba da mata. Duk wanda ba da mata ya mutu, ya gawarsa ƙasƙantacciyar gawa ce. Amma mai wanda ya mutu yana da mata ya mutu da mahimmanci, domin ai bai san sanda zai mutum ba. Sayyidina Ali kwanan Sayyida Fadima 6. Amma a yanzu saboda su addinin yana ɗanyensa a lokacin, kowa ya fi ganin girman addini da al'ada. Mu a yanzu mun girmama al'ada ne akan addini, shi yasa muke shan wahala. Yanzu tsohuwa mijinta ya mutu, kawai an sa ta ta miƙe gabas ta, kar a ce ba a yi, kar a ce he an ba da kaza, an ba da kaza, hatta mai higar da ita ɗin nan da mai fitar da ita he an biya ta. Eh, in za ta miƙe akwai addu'ar da ake, mai takaba za ta tahi la ilaha illa, haka abubuwa da tahinta ma akwai abin da za a yi. Abin tausayi ne, duk wacce mijinta ya mutu a bar tausayi ce, a bar a tausaya mata, kuma musulunci bai ɗora mata ba, haka kawai wani ya ɗora mata. Kuma wata ko da ta ji karatun nan ba za ta yadda ba, sabida kar a ce ba ta aikata abin da ake yi ba. Su mata suna girmama abin da ake ba abin da addini yake ba. A ce ba a yi ba, in an ce ba a yi ba za a ga kamar ban damu da mijin ba. Saboda haka wajibi ne ga wanda ya aka zo babu wankan shiga takaba, babu wankan fita daga takaba. Wannan bid'a ce, babu ita, ba ta da asali a cikin addini. Wannan wankan da aka ƙago shi na shiga takaba da fita babu. Saboda haka wajibi ne ga abin da muka ji na addini, ka ji ya zo kunnanka, ka yi ƙoƙarin ɗabbaƙa ka bar al'ada. Shi ne zaman lafiya, kuma shi ne zai sa mu kuɓuta mu tsira. Amma yayin da muka ƙanƙame al'ada ba addini ba, to al'adan nan akwai wahala a cikinta, wahala ba 'yan mitsitsiya ba. Yanzu wata tsohuwa da na gani, ina ce mata iya ɗan naɗe ƙafarki, da sauri ta naɗe, ta gaji, amma an sa ta ta kalli gabas ta miƙe ba magana, ko magana aka yi mata ba za ta yi. Iddatul wafati, idan mace ta mutu, in gidan namijinta ne, ana so a batta a cikin gidan ta yi wata 4 da kwana 10, kar ta fita ko ina. Sai aka ce mijinta ya mutu kuma babu wanda za su ɗauki nauyinta na abinci, ya halatta ta fita ta nemi abinci, ta fita ta je ta ci nemi abinci. Amma idan da abincin da za a bata ta ci, ta zauna a gida wata 4 da kwana 10 ba tare da ta fita ba. Amma in aka samu laruri, za a iya fita ta je ta nemi abincin da za ta ci, da wata ɗawainiya ko rahin lafiya ne ya kama ta, ta je ta ga likita, duk babu laifi. Amma kar a nemi aurenta har sai ta cika wata 4 da kwana 10. In mai ciki ne ta haihu, tana haihuwa ya halatta a nemi aurenta, ko da ba ta yi 40 ba. In mutum zai iya aurenta ma da jegonta, ya halatta, babu komai. Kuma akwai wanda suke ganganci su hana iyayensu aure don babansu ya mutu, cewa babarsu ba za ta yi aure ba, ba su yarda ba. Wannan Yana jawo rahin albarka ga 'ya'ya. Ko ji ana faɗa mana wai wani namiji ne ma ‘'ya'yansa suka hana shi, suka ce ba zai aure ba, ai ka tsufa baba. Dole yana ji yana gani, sabida suna gani suna taimakon ‘'ya'yan nasa, ‘'ya'yan nasa suna taimakonsa. Wallahi duk wanda ya ba wa babansa abinci, wallahi bai taimake ba. Dolen ka ne, shari'ar musulunci dole ne ka ba wa kai wa babanka aure, ka aura mai mata guda ɗaya, kuma ka kula da ita da shi, ka ciyar da su. In ya ƙaro ta biyu ne, shari'a ba ta ɗora ma ba, amma wajibi ne ka tabbatar ka kame babanka a ce yana da aure. Da kansa ma fa zai wai an ce ba zai ba. Wajibi ne mutum ya kame babansa, ya tabbatar yana da aure, kuma ya tabbatar yana ba shi abinci, yana ci da shi, kuma ba taimaka masa kai ba, dole ne, wajibi ne. Kamar yadda za ka ciyar da 'ya'yanka ƙanana, ka ciyar da matarka, ka ciyar da wanda suke marasa lafiya ko da sun girma, in 'ya'yanka ne wajibi ne ka ci da su. Ganganci da 'ya'ya suke, sai 'ya'yansu iyayensu ba za su yi aure ba, wai suna kallon wai kihin babar suke bayan babar tasu ta mutu. Ko babarka tana raye, babanka ya ce zai aure, wajibi ne ka taya shi in kana neman albarka. Barantana wai babar taka ta mutu, amma ka ce wai ba ta yanda zai yi aure. Ko babarka, mijin babanka ya mutu, ka kana babarka ta je ta yi aure, kuma tana da buƙatuwar auren, ka zama azzalimi. Idan ta je ta yi abun da ba daidai ba, wane ne? Akwai wani maguzanci wai ƙazantarka da ƙazantar da idonka bai gani ba wai tsafta ce. Duk ƙazanta ƙazanta ce, ko idonka ya gani ko bai gani ba, sunan ƙazanta ƙazanta. Sabida haka matasa wanda suke hana iyayensu suna da buƙatar yin aure sai ba za su yi aure ba, wannan haramun ne, kuma ka jawa kanka. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, babarsa ta kasance ba musulma ba, ba musulma ba ce, daga baya ta musulunta. Ya kasance yana kula da ita, ya kawo mata abinci. Ya musulunta, ita bata musulunta ba. Wani lokacin yana kiranta zuwa musulunci, ta faɗi mummunar magana ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fashe da kuka. Ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya Rasulullahi, mahaifiyata, ai wa mahaifiyata addu'a. Manzon Allah ya yi wa mahaifiyarsa addu'a, ta musulunta. Kawai ya je, yana komawa gida, ya je ga addu'ar manzon Allah ta faɗa mata, har ta fara wanka. Tana wanka ya ji ƙarar ruwa, ya buɗe, ya ga ta musulunta. Ta zo ta ce, na zan karɓi musulunci. Ya laƙana mata kalmar shahada, ta musulunta. Ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya daɗa fashewa da kuka. Ci Aba Huraira, kukan me kake? Ya ce, ya Rasulullahi, ɗazu kukan baƙin ciki nake, yanzu na farin ciki nake. Babata ta karɓi musulunci. Ya Rasulullahi, kai mata addu'a, Allah ya sanya soyayyarta a cikin sahabbai, su suna ƙaunarta. Manzon Allah ya mata addu'a, aka ji ana ƙaunarta. Ya dawo. Sayyidina Aba Huraira haka ya zauna da mahaifiyarsa yana kula da ita. Saboda kula da yake da ita, ko aikin hajji bai ji ba. Ga gidansa yana Zulhulaifa, amma Sayyidina Aba Huraira bai aikin hajji ba sai bayan wafatin mahaifiyarsa. Yana kula da ita tun kafin ta musulunta, yake kula da ita. Bayan ta shigo musuluncin yake kula da ita, ya bata abinci, ya yi mene, duk abin da take buƙata yana bata. Ya zo ya mata addu'a, ta yi masa addu'a. Wata rana tsakar dare, Sayyidina Abu Hurairah yunwa ta takura masa, ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ji motsinsu da sahabbai a ƙofar gidansa. Ya ce, ya Aba Hurairah, me ya kawo ku wannan tsakar dare? Suka ce, ya Rasulullah, yunwa, yunwa ita ce ta dame mu, muka fito.
Suka ɗaga cikinsu, sun ɗaura dutse saboda tsananin yunwa don samu damar ruku'u. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni aka kawo dabino. Manzon Allah ya raba musu biyu biyu. Sayyidina Abu Hurairah ya ci ɗaya, ya ɓoye ɗaya. Manzon Allah yana ganin sa ya ce, "Ya Abu Hurairah, ɗayan fa?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, mahaifiyata." Ya ci ɗaya zai kai wa mahaifiyarsa ɗaya. Manzon Allah ya ce, "Cinye, ungwabi ka kai wa mahaifiyarka." Baya cin abinci ya ci da mahaifiyarsa. To ina ga rayuwar da muke, misali mu je idan ma mahaifiyar ta yi abincin da bai ma ba, ba za ka ci ba, ka ban mata, ka je ka ci abin da ka ga dama. Hasali ba kai ka nemo wancan mara daɗin ba ba. Haka Sayyidina Abu Hurairah ya rayu. Cikin ɗan lokaci ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda bai shekara da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shekara sabi da Annabi, amma in ka karanta hadisi 10 za a ce Abi Huraira. Duk a ciki yana daga cikin abin da manzon Allah ya yi masa addu'a ta neman albarka. Sayyidina Abu Huraira baya hadda, baya riƙe hadda. Ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo kuka. Manzon Allah ya ce fimfiɗa bargonsa. Manzon Allah aka ga yana haka da hannunsa, yana haka, yana haka, yana zubowa, yana zubowa. Ya ce, "Ya Aba Huraira, nannaɗe ka sa a ƙirjinka." Sayyidina Aba Huraira ce tunda manzon Allah ya mai haka, ba abin da ya taɓa ci ba ce ya haddace. Duk abin da ya ci an kwarara masa albarka. Albarkar nan asali ta iyaye take na ratsowa. Saboda haka lalle ilalla muna neman albarkacin iyayenmu. Kar iyayenka su yunƙura za su yi aure ka ce ba za su yi ba, ko babanka ya mutu a ce kai su ba za su yi aure ba. A'a, ba ruwanka kai da su, sai neman albarka da neman me kuke so, ba me kake so ba, me suke so a yi musu. Wani in ya ba wa babansa abu, to bai yarda wai ya kyauta da abin da ya bashi ba. Shi so yake dole baban nasa ya yi amfani da wannan abin shi shi kaɗai. In ka ɗauki kuɗi ka ce, "Baba ungo," babu ruwanka da tasarifin da zai, domin nasa ne. Duk abin da ya bashi ai dan ya samu farin ciki. In yana da shi zai yalwata wa jikoki. Sai ba shi da shi ka kawo mai, ka ce kuma ba zai ba wa jikokinsa ba. Ka bashi. In kai kyauta, ba ruwanka da yanda za a yi kyauta. Lalle wanda yake neman albarka ya girmama iyayensa. Girmama iyaye ta kowanne ɓangare, ta kowanne layi, ta kowanne hanya. Kuma iyayen nan naka, musulunci saboda adalcinsa, ko da babanka ba musulmi ba ne, ba wai ɗan bid'a ba, ko babanka kafiri ne ba musulmi ba, wajibi ne ka girmama shi. In ya ce zo ka kai ni coci, wajibi ne ka ɗauke ka kai ni coci. Ka ce, "Baba, yau zan dawo na ɗauke ka," a shara'ance. Amma in ya ce zo mu ga, ka ce, "A'a baba, nan a ba zan yi ba." Amma wajibi ne ka ɗauke shi. Yana so yau gobe Lahadi za ka kai ni coci, to ƙarfe nawa baba zan zo? Ƙarfe kaza ka zo, ƙarfe nawa zan dawo na ɗauke ka? Shari'a ta ba da wannan damar, bata ba da damar babanka kafiri ba ka wulaƙanta shi. To ina kuma ga mahaifinka musulmi? Kafiri an ce ka girmama shi in dai shi ya haife ka. Shari'a ta daɗa baka wani dama, baban naka ya mutu, shari'a ta baka dama ka je kai mai karɓa a jika, domin za ana ficewa ana cewa baban wane, baban wane ne ya mutu, baban wane. Kar ka bar to baban naka, shari'a ta ɗaga ma ƙafa, baban ya mutu, ba gadonsa za ka ci ba, amma musulunci ya ɗaga ma ƙafa ka je ka a rami a binne shi ko ka biya wasu su binne. Ba sallah za ka yi mai ba, ba wanka za ka yi mai ba, ba musulmi ba ne. Amma musulunci bai lulluɓe ma ba saboda girman da yake tsakanin iyaye da ‘'ya'yayensu.
Kaga musuluncin bai kalli cewa wannan iyayen kafirai ba ne, a'a, ya san kafiran ne. Abin da za ka yi musu tawaye su ce ka zo ka kafirce wa Allah, a nan ka ce a'a. La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, babu biyayya ga abin halitta a cikin saban Allah. Ɗaukan su ka kai su sunansa ihsani, kyautatawa. Kuma in kana yin haka, cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wanda iyayensu suka ce in dai ba za ka bar annabi ba, na daina cin abinci, ba zan sake cin abinci ba. Ya dinga lallahin babar tasa ta zo ta ci abincin, ta haƙura. Ƙarshe duka yadda suka yi go musulunci. Su fahimtar su ne iyaye da 'ya'yaye akwai soyayya. Duk wanda bai fahimci abu ba, ba zai wannan ba. Rarrahin iyaye ake. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya riga iyayensa shiga musulunci, amma sai da ya shigo da su cikin addinin musulunci ta hanyar rarrashi, ta hanyar faɗa musu magana mai daɗi, ta hanyar nasiha, sai da ya jawo suka shigo musulunci. Babar Sayyidina Abubakar sai da ta shigo musulunci, yana murna yana tsalle. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Hassani rangada mai waƙa, sabida murnar da Sayyidina Abubakar yana tsalle, wane kamar ni a cikin sahabbai, ni sahabi, babana sahabi, babata sahabbai, sahabiya, ƴaƴana ma haka. Ma'ana wata ɗaukaka ce da Allah ya so ya bashi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babansa ya musulunta, ɗauko shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya daɗa girmama Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya shafa furfurar Abu Quhafa ta koma baƙi, ya shafe shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam da hannunsa mai albarka. Saboda haka wajibi ne a gare mu muna girmama iyayenmu, muna girmama iyayenmu, muna girmama iyayenmu. Wajibi ne, babu wani sassauci cewa babana ba a daidai yake ba. A ko kafiri ne, yana da haƙƙi a kanka da za ka girmama shi ka kuma ba shi haƙƙinsa. A kan musuluncin kafiri da mutuwa, idan mutum ya mutu za a yi mai wanka, idan kafiri ya musulunta shi ma za a yi mai wanka. Amma islamul kafir, amma musuluncin kafiri, wal hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara Sumamatul Hanafi hina asira an yaktasila. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci Umamat Hanafi yayin da aka ribato ta ta musulunta, ay yaktasila, ta yi wanka. Fagtasala, ta yi wanka, wa salli, ta yi sallah raka'ataini, sallah raka'a biyu. Sun maƙala alayhi salam, sannan annabi mai tsira da amincin Allah ya ce: laqad hasana islamu akikum, haƙiƙa musuluncin ɗan uwanku ya kyautata. Lokacin da suka shigo musulunci, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni ya wanka, akan hukunci wanka ga wanda ya musulunta. Kama ja fil hadisi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amara bitakasili ibnihi Zainab. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarni a wanke Zainab yarsa, lamma matat radiyallahu anha, lokacin da ta yi wafati, Allah ya ƙara mata yadda, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a yi mata wanka. Akan hukunci akan wanka yayin da mutum ya mutu za a yi masa wanka. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wanka wa Zainab yarsa, ya yi umarni an mata wanka. Sabida haka wannan shine ƙarin da mai sharhin wannan littafin ya ƙara, da shi musannaf mai wallafa littafin ya taƙaita, bai faɗi musuluncin kafiri da mutuwar mamaci. Sabida haka mu yi ƙoƙari abin da muka ji Mu kwatanta aiki da shi. Abinda muka karanta daidai, Allah ka halatta mana ladan. Abinda muka yi kuskure daga gare ni ne, Allah ka yafe mana. Allah ya sanya wannan karatu namu ya zama tafarkin tsiranmu a duniyarmu da lahirarmu. Allah ka kiyaye mu taɓewa, Allah ka kiyaye mu taɓewa, Allah ka kiyaye mu taɓewa, Allah ka kiyaye mu zamiya a cikin addini, Allah ka kiyaye mu zamiya a cikin addini. Dukkanin abin da zai zame mana ƙalubale a rayuwarmu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah, duk abin da zai zame mana ƙalubale a rayuwarmu, Allah ka yi mana maganinsa. Allah, kanan nan tamu, Allah ya ƙara wa kanan mu albarka, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana zama lafiya. Allah ka sanya lafiyar mu a cikin kariya. Allah, makarantar nan tamu, Allah ya ƙara wa makarantar mu albarka, Allah ya ƙara wa makarantar mu albarka. Allah, masu yi mana hidima a cikin makarantar nan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka biya musu bukatocinsu na alkhairi saboda albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Masu roƙon mi musu addu'a kan bukatocin su na alkhairi, Allah ka biya musu, Allah ka biya musu saboda ma'aikin Allah. Muna da mamata da muka rasa a cikin kwanakin nan, Allah ya gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ya sanya kabarrukan zama dausayi daga dausayin aljanna. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alladhi ma wulida misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qat, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina fil akhirin, wa salli ala sayyidina fil nabiyyin, wa salli ala fil mursalin, wa salli ala sayyidina fil mala'il a'la ila yawmiddin. Ma sha Allah, la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillah.